Na Gawuna Garo ne tanka na gwamna kabiya, mata da maza suna Garba a ƙoshe kai ka zo.
Sunusi Fiyano sakan kiɗa in yi batu na kainuwa.
Kumbotso sabuwa.
Bauna sanuwar sake ga gishiri a dandiya.
Kumbotso sabuwa.
Hassan Garba jarumi za na kira kamaliya.
Kumbotso sabuwa.
Mai Kumbotso sabuwa a da kai maka tutiya.
Kumbotso sabuwa.
Yau kai ayyuka a Kumbotso muna ta godiya.
Kumbotso sabuwa.
إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا الله سبحانه وتعالى، muna ƙara godiya gare ka yadda ka tara mu a wannan guri mai albarka don daraja Alƙur'ani mai girma. Yadda muka taru lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu koma gida lafiya. Kuma muna addu'a ga babban ciyaman namu, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya gafarta masa, domin irin abubuwan da yake gabatarwa na alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Ubangiji Allah ya taimake shi, shi ma Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Abubuwan da aka sa a gaba na nasarori game da wannan jama'iyya ta APC, Ubangiji Allah ya ba da nasara tun daga kan shugaban ƙasa zuwa kan sanatoci, zuwa kan 'yan majalisun tarayya, zuwa kan 'yan majalisun jiha. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki Kwamanda Murtala Sule Garo bisa da ƙoƙarinsa ne da jajircewarsa ne duk wata nasara da muka samu a wannan ƙaramar hukuma tamu, wadda tanka tanka alkhairi yake taimakawa wato al'umma, da taimakon Murtala Sule Garo, da taimakon mai girma gwamna, da taimakon Gawuna, suka taimaka har muka samu wannan ciyaman. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso muna ƙara masa addu'a, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Yadda muka zo wannan guri lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.
Da ofa na ɗaukan aiki na mutum 10, kana kuma zai ba da filaye guda 108 a wannan waje. Ina gabatar muku da tanka domin ya gabatar da jawabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Garba a ƙoshe kai ka zo.
A komanda ne ba rauni, komandan yana rauni ba, muna so ka tuka kasa za su tsage. APC, APC, canji, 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 Najeriya, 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 Kano ba, Kano ba, Kano ba, ban ji ba, ban ji ba, yaƙi, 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 Kano ta lafiya ba.
Majalisar Tarayya Kano Municipal, Majalisar Tarayya Kano Municipal, Majalisar Tarayya Kano Municipal, Majalisar Tarayya Kano Majalisar Tarayya Kano, Majalisar Jiha Kano, Majalisar Jiha Kano, Kano Kano. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai yadda ya so a sanda ya so, mai ba da mulki ga wanda ya so a sanda ya so, mai karɓa daga wanda ya so ya ba wanda ya so a lokacin da ya so, kuma duka daidai ne, ba kuskure, bai taɓa kuskure ba, ko da zai kuskure ba. Tsira da abincin Allah su ƙara tabbata da kayan halitta annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Mai girma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kano, tsohon shugaban shugabannin ƙaramar hukumomi arzikin jihar Kano, tsohon mai ba gwamna shawara, tsohon sakataren tsare-tsaren manyan APC ta jihar Kano, tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Kano, kuma da yardar Allah da izinin Allah sabon mataimakin gwamnan jihar Kano mai jihar Rangya, Komanda Alhaji Murtala Sule Garo, Allah ya biya garo. Shugaban kwamiti da Abdullahi Takarar Sanata na Kano ta Tsakiya, Alhaji Abdulkarim Gaira. Da girma shugaban daraktan Northwest na ƙungiyoyi magoya bayan ƙasar Bola da Turma, Maryam Darakta na Karota, kuma shugaban kwamiti da aka turo wannan ƙaramar hukuma don ya jami'o a kan harkokin yaƙin zaɓe na cikin gida don zakara a kan zaɓen sarki a daga da gaba mai ba da abin da mai girma da shugaban na jagora na babana a daga da tsarin sa ya kasai ɗan takarar majalisar tarayya a Kano Municipal. Mai girma shugaban ciyawoyi na jihar Kano, shugaba na shugaban mai baki ɗaya, ɗan takarar majalisar tarayya da ba kuma ta kai, kuma shugaban ƙaramar hukumar ta kai ne ba wanda ta kai har da kuma da na ƙara ya yi tana cikin kudu tarayyi municipal da dukkan ciyawoyi da suke wannan wuri ajingi da dukkan shugabanni wanda ba ku turo ba ba da kuma kuwa ne ba ne ba. Mai girma shugaban kuma da shugaban jami'a na wannan ƙaramar hukuma tare da ɗan kwamitin Progress na wannan ƙaramar hukuma, mai girma mai ɗakin gwamnan jihar Kano ta gari wanda ta shawartar shi hanya ta kuma ba na shugaban mata ta jihar Kano, mai girma babban kwamanda janar na hukumar hukuma ta jihar Kano Malam Harun Muhammad Gwamnan Suna, da dukkan manyan manyan shugabanni da da wani manyan dokoki na jihar Kano, shugaban shekara ne da gidan na Kano da zuwa a wurin shugabanci. Kuma da ba kuma shawara a kan masu ƙananan hukumomi Malamin Kabira a dokar shekara har da kawai shugaban ƙaramar hukuma kuma ɗan takarar wannan dokoki ta jihar Kano ya ɗan Kabira da ɗalibin shekara da dukkan shugabanni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mai girma ɗan takarar mataimakin gwamna, kamar yadda kuke gani, wannan rana muna gabatar da wannan muhimmin taro wanda shi ne zuwanka irin wannan taro na huɗu a wannan ƙaramar hukuma. Wanda kake zuwa ka ce da ba da abubuwan alheri ga al'ummarmu Na faɗin wannan ƙaramar hukuma da girma ɗan takarar mataimakin gwamna ko gwamna jagora, kamar da kuka sani, wannan tsari muna yin sa kullum, muna yin sa sati sati, muna yi wata wata. Wannan kawai faruwa ne kamar al'ada don a haɗa a yi zumunci da juna. Ba ya an ce kawai na huɗu ya sa to ko kaza gaba. Wannan tsari muna yin sa a koda yaushe. Mai girma ɗan takarar mataimakin gwamna, kamar da kuka gani, yau rana ce da mu dawo gaba da wannan mara tallafi ga 'ya'yan ƙaramar hukumar Kumbotso daban-daban. Mun yi taro na kokas na wannan ƙaramar hukuma, a inda a wurin wannan taro na gaya wa masu ruwa da tsaki da wannan ƙaramar hukuma a bayan guri cewa zan yi tsari da zan tallafa wa mata da matasa da dattawa a wannan ƙaramar hukumar, wanda nake so in saka aƙalla naira miliyan 200. Yanzu maka wanda a yau wannan ranar yau wasu na cewa ita ce ranar amincewa wurin ƙarya. Yanzu maka wanda yau shugabanni da masu ruwa da tsaki sun san Kumbotso a ina take. Yau shugabanni da masu ruwa da tsaki sun san Kumbotso ta suwaye. Yau shugabanni da masu ruwa da tsaki sun san wasu jam'iyya ake a ƙaramar hukumar Kumbotso. Da girma da wanda yau akwai ɗan goma, idan baka manta ba, wanda suka yi da kai da babar ya ce ƙaddamar da su, suka ba su babura su 10, domin ya sa musu ɗan goman ba da ɗan biyu. Yanzu ba wanda ina suna maka wannan yan goma ne sun koma ɗan 100. Kamar yadda ka ga wannan yan goman babura a wancan ranar, yau ɗan ɗarin nan da babur guda 100 yau sai ka bar su a garin nan mutum. Da girma da wanda idan ka manta ba, akwai ɗan bakwai da kuma motoci, yau ka zama bakwai sau uku, sun zama ɗan 21. Da girma da wanda akwai motoci na gani a faɗa irin wanda manyan jami'an gwamnati na ɗan kasuwa suke hawa. Akwai buƙatar kana shugaba, in ka canza riga makusancin ka ma ya canza, in ka canza gida makusancin ka ya canza, in ka canza mota makusancin ka ya canza ta hanyar halal, ta hanyar da ta dace. Shi ake kira investment ya yi kyau. Amma lokacin da baya baya suka sha wahala a yaƙin neman zaɓe, aka ci zaɓe, suka ci gaba da shan wahala, shi ake kira bad investment. Sai daga an shiga bashi. Idan ma gwamnati zuwa muka ɗauki wannan tsari muke taimaka wa mutanen da lokaci zuwa lokaci. A wancan lokacin da muna ko wanda an duba wannan motoci guda 21, za ga akwai guda biyu wanda a wancan lokacin ta ba da su. Wannan guda biyu shi ne ciwon sa da shugaban jam'iyya. Yanzu ma ko wanda da ni da sakatare na mulki mun canza mota ba na zuwa bana. To manyan makarantar mu ma akwai buƙatar suwa da sanya. Shi ka ciwon sa da shugaban jam'iyya muka karɓe nasu, muka ba wasu, muka ba su, muka ba da su, su ba ya ruwa da ba su yi ne ba. Yanzu ma ko wanda mun ɗebi yara ɗalibai ‘ya'yan talakawa mutum 20 bara, mun kai tare da fili, mun biya musu duka shekara 3. Bana ma ga 25 mun ƙara, sun zama 45. Yanzu ma da wannan mun ɗebi yara 10 a bara, mun kai su Ras College. Bana mun ɗebi 20 mun ƙara, ga su nan a zaune, mun biya ga ɗan su na tafi na wasu. Yanzu ya da wanda mun ɗebi ɗalibai ‘ya'yan talakawa a bara mutum 14, mun kai su makarantar Hope Technology. Kowa ya san tsadarta, irin ta Aminu Dabo nan, akwai irin ta a garin Bichi. Makarantar ta mana kyau. Idan muka zaga bin yan asibitoci mu da yara suna practical, sai abin ya zai sha'awa. Mai girma da wannan ina kiran muka bana na ɗabi yara 57 suna nan a rumfa, na biya musu kuɗi, na sun fara karatu, za ta bata da shi ne. Mai girma da wannan wannan ɗalibai sun kuɗi sun ba da kuɗi naira miliyan 30, to mun biya har kuɗin gun da ya fi faɗa. Yanzu ma da yadda akwai mutane a manaɓar da ta mutanen Marwan, akwai wani fili mallakin ƙaramar hukuma, sai shugabanni a wurin aiki suka wani ko suka gano fili da yawa wurin guda 70, manya-manyan wuri, suka ce mu zo mu ba mutane. Sai su ai mai girma gwamna cewa yau kullum a riƙa taimakawa da san ƙasa. Sai na ce a je a duba wannan fili, shin ba mutanen garin da suka maƙwabtaka da wannan filaye?
Na kafa kwamiti aka fara rahoto, akwai mutum 70 duka kowa maƙocin gwamnati ta yi maƙocin da 200. Sai na ba da umarni a ba da takarda, na ba da abubuwa, na ce mutum ne wanda san kowa ba. Kowa amma a lokacin da zai faɗin wurin a wannan zaman a wannan da ne da wanda yanzu na ɗaya da suke su da mai suna wannan waje an ba su suke da su. Ya da wanda yanzu ya da wanda ƙari da wannan mutane mun ƙara ƙunto mutane a cikin matasa da mata. Motar fili da za ta bayar a yau fili guda 108 za ta bayar. Yanzu na da a yau akwai matasan mu da mata jajirtattu masu ba da ruwa a cikin jam'iyyar nan, musamman 'yan social media. In kai kana duba social media a jihar Kano, za ka rinka ganin sunayensu irin su Saddam Sarkin Yayi, irin su Yarima Jakan da Yaki, irin su Yakubu da Adam, da ya da muna irin su Suleiman Gobe, da gida da wanda zai wasu su sun samu babura da ya so da saboda makaranta mun ba su aiki ta mana amfani da ya da wasu. A yau akwai kwamiti da muka kafa a kowace mazaɓa a gaban jagorancin Ali da mai da shugaban jam'iyya. Muka ga a je a duba duk wanda yake da sha'awa zai dawo APC da PDP ko da tafiya ko karan jam'iyyu, a ɗauko mana sunan da lamba ya in ya yi da a zauna da shi, ya yi da mun da zai ya ga tsarin jagorancin mai girma gwamna. Zai tafi dawo daga dawo, zai tafi APC. Mun zauna shekara mun samu mutum 3,700 a yanzu da sunan da lamba ya fi da iri da su ta san da suna da miya ba da ƙasar ma ga mutane ya kuɗi su noma da musulmi da kuma ko da jiha. Sai mun gama wannan mutum gida da suke wannan na kowace mazaɓa mun duba kowane mun tabbatar 100%, sannan mu kawo su da ba su sannan daga baya mun yi mu zuwa gida ku yi kuna da su, domin wannan shi ne tsarin da ya zama da mu a sararin cikin ƙasa. Yanzu ma kuma da a taƙaice yau muna kuma kusan naira miliyan 200 a wannan taro na gurin taimaka wa wannan yankin. Daga nan da suke faɗa mun da ta gaya mana shi ne mu taimaka wa mutane. Wallahi tallahi Allah ya nuna ba abin da na fi jin daɗi a duniya irin in da abu zan kai wani na alheri wanda ya zama ya kai daɗi a duniya. Kuma mutane yan adawa da suke surutu a kan wannan gwamnati tamu, musamman wasu shugabannin ƙananan hukumomi, idan mai girma gwamna baya taimaka mana, idan ma'aikatar ƙananan hukumomi ba a taimaka mana, yau ga abu ɗaya ina yi ni kaɗai na miliyan 200, ko kuma ta ƙaramar hukuma akwai irin nata da take yin iri daban-daban. Kuma wannan abubuwa continuous abubuwa ne da ake yi domin rage raɗaɗi ga 'yan jam'iyya. Da girma komanda, wannan bai hana mu ayyuka da muka yi ba a iya mazaɓar nan da take cikin komanda na na'urar mariri, wallahi na aiki ya fi miliyan 200, domin idan ka zo za a fama da su akwai fiye miliyan 30, ga Mariya Community School fili biyan da miliyan 100, yara primary school da fili miliyan 20, ga wasu lokacin duba a nan wurin masu a bayan nan internet miliyan 15, akwai hukumar islamiyya a baya miliyan 7, islamiyya da miliyan da Banzara mun gina blok miliyan 9 na primary school, zai ƙofa cikin fili miliyan 1, mun gina a Farawa miliyan 15. Yanzu muna yin hanya a Farawa ta miliyan 90. Yanzu ma komanda, wannan aiki ba ba mari sayar da wa'ayi yaƙi neman zaɓe 12 ga wata. To amma ran da za ku yaƙi neman zaɓe na ajiye muku aiki sabo na miliyan 400 da kuma ku ne wa har kuma yi. Yanzu ma komanda, bayan wannan aiki wanda kuka yi yaƙi neman zaɓe ƙoƙarin da kuma mana sun na kana kwamishina don lissafa mai girma gwamna wannan aikin biliyan 1 da ya shiga ɗaya da kuma da kana yi na gama. Wani aiki ni nake ba da su, ni nake biya.
Kawai da ke influence ɗina ga me zai yi ko me yi da ni da gwamnati na muke aiki. Wannan mun yi shi ne saboda wannan shi muka wa Allah subhanahu wa ta'ala alƙawarin zami, shi muka wa al'umma alƙawarin zami. So abun dole ne mu wannan in mun yi ba abun mulki da wannan domin nauyi da muka san da Allah subhanahu wa ta'ala shi muke fatan ya karɓa domin Allah ya sanya wa alheri a sauran abubuwan da muka gaba. Da kuma wanda da kuma na karota da kuma da wurin birni da kuma ɗan takarar sanata, ina farin ciki sanar muku a yau a ƙaramar hukumar Kumbotso sati 3 da suka gabata mun raba fili guda 150 a Limawa. Ba sa ɓangaren wannan jami'in da girma wanda tun da muka shigo a wannan ƙaramar hukuma mun ɗauki nauyi na mutane da ake zuwa a yau aiki. Kawai na mura kamar lafiya a asibiti na biya kuɗin aiki na ɗori wanda gini ya faɗo wasu damuna ko kuɗin x-ray ƴan uwansu sun rasa muka samu labari mun iya masa wata naira miliyan 1 an mar aiki yana kusa abin da samun lafiya. Kuma wannan ire-iren su a kowace kuma wani operation wani karaya da sauransu. Da ni ma komanda muna da gurare da muka ware guda uku, duk wanda ya zo da takarda daga asibiti ko likita ya prescribing ya zo karɓi magani kyauta. Da kuma da wannan shi ne sirri da ake cewa wani su kun gode na suke samun kuɗi ne. Muna da Khadimul Islam, muna da kwamanda kasance mai na muke samun kuɗi ya haƙuri da ana ba muna yin abin da ya dace. APC! APC! Kumbotso! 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 Domin da wanda a yau za mu karɓi wannan ƴan kwakwafiya da darajar biyu da na gaya maka domin a karɓar da ganin shugabancin ka da zai ce su yi wannan jam'iyya. Sannan a wannan rana za mu karrama babar mu First Lady ta jihar Kano, Professor Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, wanda ita ce ta asasa wannan tsari na yin baban ƙarƙashin jagorancin Kano suna kwamishina ake ta yi duk ɗan hukumomi suna yi lokacin al'umma suna ta amfana. Yanzu lokacin da a yau akwai ma'aikacin mu guda ɗaya wanda ya fi kowane ma'aikaci a zaƙa ta zuwa aiki kullum a ƙaramar hukumar Bunkure yake, amma ƙarfe 8 tarin safe na ofis sai ka ci da safe zai bar ofis. Duk abin da ka ga ofis ko ba kuwa sai ka same shi. Wannan ma'aikaci shi ma za ku karama shi. Da girma ko wanda akwai wani maƙwabcin mu dan majalisar wakilai na Dawakin Kudu da Warawa, Honorable Mustapha Barataki. Wannan dan majalisa duk wanda muka yi boundary da Dawakin Kudu ko Warawa in yanzu zai aiki sai ya tsallako ya haɗe da Kumbotso sai ya je ƙarshe. A hanyar Limawa, daga Limawa zuwa Madina ya mai kwanta ta fi miliyan 200 a cikin Kumbotso. Yanzu a nan mun yi mota da Jumar da Ladima ya mana kwanta har zuwa Madina da dubu road ya kashe mana ya zama miliyan 100. Amma Tudun Malikiya ba mu transformer ko ɗan da biye ba shakka kullum an ce ya bace ba dubu shi ma alƙawarin ko kullum za ta kore wani shirin na abin alheri da yake mana. Idan haka wanda abubuwan namu suna da yawa. Akwai unguwar Sheka, unguwar su majalisar tarayya a Alhaji Wane babban abu. Na yi wata ɗinki da zaɓe a wajen. Na je zan buɗe ta sai na gani da ni ba kuma da matasan Sheka sun fito sun yi cincirundo. Sai abin ya burge ni. Sheka guri ne da aka samu matasa a yi. Da gina ta wanda a wannan lokaci wannan matasa na musu alƙawari na kuɗi naira miliyan 5. Da gina ta wanda mun kawo kwamiti a cikin matasan su faɗi ya za a musu da kuɗinsu ƙarƙashin ɗan Muhammad. Da gina ta wanda wannan matasa sun kawo da APC masu katin zaɓe su 250 sun ci a zai kuma 20,000. Da gina ta wanda wannan miliyan 5 ita ba a ɗaure ta yanzu. Da gina ta wanda akwai mata da matasa a cikin yankunan nan su 1,400. Har mai kowa 10,000 masu ƙara sana'o'i. Ita ma wannan miliyan 10 an yi da wannan wajen. Muna da gaba da muna da wani dama, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wanda duka wannan abubuwan da muke yi shi ne yake yi, shi ne za a yi, shi ne bayan ake yi, ba ta yi taɓa ba ba. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah muna roƙonka ka ba da yi da APC na baya. Yanzu na da wanka Ina ganin dama ina gode maka in particular, sai da kullum na gaya wa al'ummar mu ban taɓa kawo wani abu ne na ƙaramar hukumar da lokacin da kana kwamishina daga facilitating ta mai girma gwamna ya amince ta taɓa kuɗin karɓar mu da yi ba. Muna kuma muna tabbas cewa bayan ƙaramar hukumar Kano, ƙaramar hukumar kuma yake saka hukunta. To muna gode maka da wannan haɗin kai da goyon baya da kake bamu a wannan ƙaramar hukumar Kano. Muna gode mai girma gwamna Kaduna Islam, wannan shi ne yake ba da wannan kuɗaɗe da ake wannan aiki. Mai girma gwamna, Allah ya saka wannan alheri. Mai girma gwamna, ina farin ciki sanar maka wannan kai ɗan mamun ne. Da girma gwamna, wannan tare da muke yi akwai gidan rediyon Aminci suna ɗaukar wannan tare live kai tsaye a yanzu. Akwai Express Radio suna ɗaukar wannan tare live kai tsaye a yanzu. Akwai Rahama Radio suna ɗaukar mu kai tsaye a yanzu. Akwai Premier Radio suna ɗaukar mu kai tsaye a yanzu. Akwai Freedom Radio 24 suna ɗaukar mu kai tsaye a yanzu. So kowa a Kano a yanzu wannan tare yake yi. Daga da radio ko kuma da ba don kowa domin mutanen jihar Kano su san irin ƙoƙari da mai girma gwamna ya yi da kuma tunaninsa abubuwa da suke tafiya ƙasa. Allah ya taimaka wa mutane da wani zaɓe ya zo ya tabbatar mutanen Kano da zai yi aikin Kano zai zaɓi da zai APC daga sama a ƙasa. Muna addu'a Allah ya ba mu nasara. Muna addu'a wani abu da muke dan Allah, Allah ya karɓi wannan abu. Muna addu'a mai girma gwamna, Allah ya sa ya gama wannan gwamnati lafiya. Idan ya gama, abin da yake da zai samu Allah ya ba shi wanda ya fi shi. Muna addu'a dawo da dawo, Allah ya ba ku nasara. Muna addu'a Allah ya yi na jiha da na tarayya da sanatocin guda uku. Da suke taka kari a matakai daban-daban. Allah ya ba mu APC nasara. Allah ya sa 29 ga watan 5 yanzu muna Sani Abacha Stadium muna rantsar da mai girma gwamna Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakin Alhaji Murtala Sule Garo. Muna addu'a inda kowa ya zo wannan waje lafiya, Allah ya zo da shi gida lafiya. Muna amfani da dama muna ba ku shawara, duk wanda ya amfana da wannan tsari zai riƙe shi ta da ta dace da domin ya amfani da ke da shi. Domin yi ma kamar ina ƙara sanar maka a kan wannan da mun taɓa da a baya wanda mun gaya maka fiye da yara 700 mun saba masa aiki a kan da kan wannan muna addu'a kowa Allah ya shi gida lafiya. APC, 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 Kano, Kano, Kumbotso, Kumbotso, Kumbotso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hukumar Kumbotso ya aiwatar a wannan guri, kuma alhamdulillah babu abin da za mu ce sai dai mu maka godiya. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. A wannan lokaci zan kirawo daraktan matasa, darakta na Tinubu Organization, kuma darakta Karota, Dr. Babba Babba Ɗan Agundi, domin ya zo ya gabatar da jawabinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
Nigeria, Nigeria, Kano, Kano, yaƙi, yaƙi, Kumbo ta majalisar tarayya, Kumbo ta majalisar jiha.
Kumboko! Kumboko! Kwanan saurara minti ne zan yi girma. Mai girma kwamanda, mai girma sanata, jagora na ƙaramar hukumar birni da yake wannan guri, salamu alaikum wa rahmatullahi. Masu girma ciyamomi na ƙananan hukumomi da suke wannan guri. A lokacin ba da taimako a shi yana daga wannan guri. Ne maka mara abu da zuwa kai ma. To a taƙaice, saboda lokaci kana ba ta magana wajen dogon zance. Kamata ya yi Garban kawai a masa jarabawarsa da kansa ya masa jarabawarsa. Domin tsakani da Allah, na tabbata mai girma kwamanda idan dai ba 'yar gida zai yi ba, to na san zai so ciyaman na ƙaramar hukumar Kano yana wannan guri domin ya yi koyi da irin wannan ayyukan alheri. Ni kuwa na ga Faiz ya zo wannan guri. To abin da zan ce a taƙaice, mai girma shugaban ƙaramar hukumar birni, ka fitar da ni kunya domin da ba ta abin arziki ba da ba zan iya hawa wannan gurin ba. Irin wannan aikin alheri da ka rikice ta abin da kawai ba ka yi ba da ba ka kirawo kowa irin wannan ba, kake ta murginawa a ƙasa ake ta yi, ya kamata ka yi irin wannan taro mutane su sa abin da kai domin Garba ya fi kowa a yau. Mai girma komanda, yana abin da zan gaya maka wallahi abin da ya faru ne. Ina zaune a ofishin yaƙin neman zaɓe na Bola Tinubu. Ban san cewa ofishin ɗin ofis ɗin Garban Ƙauye ba ne. Kullum idan ya kira yan ƙaramar hukumar Kumbotso ya ba su takardar fili, sai a shigo ofis ɗin a ce don Allah kai mana godiya wajen shugaban ƙaramar hukuma. Sai na ɗauka zolaya ta ake saboda me ya kawo mutum ya taho tun daga Kumbotso ya zo ofishin yaƙin neman zaɓe na Bola Tinubu ne ta zuwa ko ashe ofis ɗin da yake opposite nasa ne. Sai aka ce min ai ofis ɗin opposite nasu. To sai na ga ayyukan alheri da yake kai ya kamata in taka da kai na je in ce masa na gode. Wallahi ina shiga da na gaya masa abin da mutane suke shigowa su ce, sai ce to dakata, kai ma ga mota ta ka ta ofishin jam'iyya su mutum a ita na zo yau, don haka motoci 22 ne ba 21 ba. Gaskiya Garban Ƙauye, I'm proud to be your friend. I'm proud to be associated with you. I pray Allah ya sa ƙananan hukumomin kowa ya yi irin abin da ya yi. Presentation ɗinka da ke kwamitin yau ka burge shi. Muna zaune da jagora na muna ta nuna. Kana bayani muna yabon Bahaushe muna shek. Shek. Garba ta gaura ɗan Maliki da aka yi masa waƙa iyaka magana ta ta ƙarshe da aka ce gaura ɗan Maliki in ji ɗan ƙwairo ice gare gudu gaura ɗan Maliki, saboda haka gare gudu Garban Ƙauye farawa. Ina fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya Ubangiji ya saka maka da alheri. Kuma abin da ranar da duk wata daga Januwari zuwa yanzu yana ba mu fom na mutum 10 a empowerment da yake tun daga Januwari har yau, har a wanda za a fara yau tun da sabon fom na mutum 10. Bai damu daga ina ma ran kawo su ba. Don haka Allah ya saka maka da alheri. Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ba zan ƙara zuwa duba maganar Kumbotso ba a matsayina na mai sa ido a Kumbotso da mai girma komanda da jam'iyya suka raɗa ni. Na gama sa ido, dama ɗan sa ido ɗan gulma ne ko? To magana ta gaskiya gulma ta ƙare a gurin malam yau. Jama'a assalamu alaikum. Wannan jawabi kenan daga bakin zakara, jan zakara tashi a fiki.
Kuma shi ne darakta na matasa mai kula da shiyar arewa maso yamma, Dr. Babba Babban Ganduje. A wannan gaba zan kirawo shugaban matan jam'iyyar APC, wakiliyar Goggo, ɗaya daga cikin mata a jihar Kano da take kaiwa take kawowa domin tabbatar da zaman lafiyar APC. Woman leader mai woman leaderji 44, Hajiya Fatima Abdullahi Gana, ta zo domin ta gabatar da jawabin minti 2.
Gandujiya! Gandujiya! Mai girma kwamandan yaƙi! Mai girma kwamandan yaƙi! Kwamanda ɗan gidan Baba Ganduje! Kwamanda ɗan gidan Gwaggo! Kwamanda ruhin jam'iyyar APC a jihar Kano! Honorable Murtala Sule Garo, kuma Excellency ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano. Mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Kumbotso, ciyaman renon gwamna Ganduje, ciyaman ɗan gidan Gwaggo, ciyaman da inuna mana cewar shi mai biyayya ne kuma ya yi koyi da kyawawan ɗabi'u na Kwamanda Murtala Sule Garo. Ciyaman ɗin da ƙofarsa take a buɗe, hannunsa yake a buɗe, bakinsa yake a buɗe. Ciyaman ɗin da ake alfahari da shi, Hassan Tanka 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 Tanka. Mai girma ciyaman na ƙananan hukumomi 44, alban na ciyamomi, Honorable Baffa Takai, ɗan amanar Gwaggo, ɗan amanar Baba. Mai girma babban sanatanmu, abin alfaharinmu, sanatan da za mu yi wa ruwan ƙuri'a a Kano Santarar da yardar Allah, Honorable His Excellency Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura. Mai girma, mai girma shugaban ƙungiyoyi na yaƙin neman zaɓen Alhaji Bola Ahmed Tinubu, jan zakara toshe a kurki, jan zakara toshe a kurki, Honorable Babba Babba ɗan Agundi mai mata mai matasa, amma dai na ce matan namu ne mai matasa, Babba Babba ɗan Agundi. Mai girma Mutari Ishaq Yakasai, ɗan albarka, gogaggen ɗan siyasa, cikakken ɗan jam'iyya, kuma ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Birni da kewaye. Mai girma PG na AA Zaura, da masu girma ciyamomi da kwamishinoni da masu baiwa gwamna shawara, da mata da matasa da 'yan jarida da 'yan social media, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan babban taro, taro ne mai matuƙar muhimmancin gaske. Babu shakka, ciyaman, irin yadda ka zayyano abubuwan alkhairi da ka shimfiɗa wa mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso, wannan al'amari muna matuƙar alfahari da shi, kuma wannan shine ike nuna mana ka yi koyi da kyawawan ɗabi'u na kwamanda. Duk mutumin da zai kasance mai gina al'umma, wannan mutum abun alfahari ne a cikin al'umma. Yanzu ka yi bayani, ka ce ka raba wa mata da matasa fulotai 100 da wani abu. Wannan fulotai da ka raba.
Cewar kai kwamanda ne, domin kwamanda ko da wanne lokaci mu 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano muna cewa da shi rabonka da kyauta bacci, rabonka da tunanin alkhairi a cikin al'umma bacci. Baya kwamandan Baba Ganduje mai gina mata, mai gina matasa, mai taimakawa al'umma ba dare ba rana. Wannan ka nuna mana kai tsatsansa ne, kai ɗan gidansa ne, da kai da shi kuma ku jinin Baba Ganduje ne. Muna alfahari da wayannan abubuwa da kai. Sannan uwa uba ka ce za a bai wa mutum 1000 da wani abu jari, shi ma dai su dogara da kansu. Duk mutumin da ka ba shi jari, ka ce ije yi wata sana'a, ka gina rayuwarsa, ka taimake shi yadda ka taimaki wayannan bayan Allah maza da mata, kai ma Allah ya daɗa taimakonka, Allah ya inganta gabanka da bayanka saboda martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga wani abu da ka sake yi, ka ce akwai 'yan goma na komanda, akwai 'yan goma na Baba Ganduje, akwai 'yan goma na Gwaggo, akwai 'yan goma na Tanka a ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu wayannan 'yan goma sun zama 'yan 100. Ka ce kowanne daga cikinsu ga abin hawa. Yaya za a manta da kai? Ta ina za a iya mantawa da kai? Irin ku ake so a cikin al'umma. Muna fata, muna roƙo Allah ya sa sauran ciyamomi 43 su koyi da abin da kai na alkhairi, su fito da abin da suke da shi, su taimaka wa al'umma, domin al'ummar jihar Kano masoyan jam'iyyar APC ne, kuma muna da manya-manyan ƙudurori. Sannan kamar inda kowa ya sani, shi cin zaɓe da ƙuri'ar mata ake cin zaɓe, da ƙuri'ar matasa. Mu al'ummar jihar Kano mata da matasa mun shirya ina Allah ya so ya yarda. Lokal gamman 44, mazaɓa 484, da yardar Allah, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun daga zaɓen shugaban ƙasa zuwa zaɓen gwamna da mataimakin gwamna kwamandan yaƙi, zuwa zaɓen 'yan takarkarmu na sanatoci guda uku, Barau Jibrin Maliya, AA Zaura, Kabiru Gaya, da 'yan majalisarmu na tarayya guda 20 da wani abu, da 'yan majalisarmu na jiha guda 40 da wani abu. In Allah ya so ya yarda, jam'iyyar APC ce za ta ci na zaɓe da yardar Allah. Domin duk ƙaryar ɗan siyasa sai da jam'iyyarsa, sai gwamnatinsa tana mulki zai yi ƙaryar da yake yi. Idan gwamnatin ka ba ta mulki, duk ƙaryar ka ta banza ce, domin za ka zama kana raɓe-raɓe. Saboda haka al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, kamar yadda Tanka yi faɗa, ita ranar zaɓe a fito a yi layi, a yi dodo, maza da mata, yara da manya, duk waɗanda suka fi isa zaɓe a fito a zaɓi jam'iyyar APC na tsintsiya, kamar yadda aka ce tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. In an zo zaɓen shugaban ƙasa, a zaɓen Alhaji Ahmad Bola Tinubu, a zaɓi Yaya Zaura, a zaɓi ɗan majalisar tarayya. In an zo zaɓen gwamna, a zaɓi gwamna da ɗan takarar mataimakin gwamna, sannan a zaɓi ɗan majalisar jiha. Allah ya sa mana albarka a cikin al'amuran mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Ciyaman, Allah ya saka maka da alkhairi, da kai da kabinet ɗinka gaba ɗaya. Alhaji Ahmad Ɗaro da kake gabatar da wannan MC a wannan guri, yadda kake fito da abubuwa daki daki, kake tsara komai dalla dalla, Allah ya saka maka da alkhairi. Ɗan gidan gogo, ɗan gidan komanda, Allah ya maka tukuci da gidan aljanna, Allah ya baka duk abin da kake nema. Ɗan media da 'yan social media, DJ kai ma muna gode maka, muna alfahari da kai.
A daidai wannan lokaci, da sunan Allah mai yawan rahama da ya ƙoƙari, zan kira argon ciyaman da shugabannin ƙananan hukumomi gaba ɗayansu wanda suke wannan guri domin su zo su taimaka wajen karɓar wannan karramawa wanda sai mu taɓa jere leaders na ƙananan hukumomi guda 44 suka yi wa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Akwai a cikin tawaga, akwai argon ciyaman, akwai shugaban ƙaramar hukumar birni da kewaye, akwai shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, da kuma shi kansa shugaban ƙaramar hukumar Takai, Dakta Takai, daga shi na yana cikin waɗannan mutane.
To APC, to a madadin zaɓaɓɓun kansiloli kuma masu rinjaye, ma'ana majority leader na local government 44 na jihar Kano. A da girma Tanga, wato Hassan Garban Ƙauye, muka zauna da forum ɗinmu na local government 44, muka duba, muka duba, muka ga irin ƙoƙari da yake wa matasa al'ummar wannan local government na Kumbotso, muka ga irin koyi da yake da mai girma gwamna da mai girma kwamanda, wanda alherin su da shi yake koyi. Muka duba muka ga ɗan takarar mu na gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shi ma hannunsa abu ne yake. Muka duba muka ga ya kamata mu karrama mai girma Alhaji Hassan Garban Ƙauye. Daga hawan mu wannan waje har zuwa yanzu sai ta mashi na aiki. Wannan karamci kun da ta bashi, matasa kun da ta karrama shi. To da sunan Allah na rama da jin kai, a madadin zaɓaɓɓen majority na lokal gama 44 da kuma ta hannun mai girma Argan mai gidanmu da ciyaman na municipal da Habu PA ɗan majalisa mai jiran gado, muke farin cikin miƙa wannan award. Allah subhanahu wa ta'ala ya taya riko. Salamu alaikum.
Alhamdulillah, a daidai wannan lokaci ciyaman na karɓa, kuma a gurguje da girma ciyaman zai karɓi bayani. Godiya.
Wannan godiya da wannan girmamawa da aka yi da mutum da mutum, Allah saka da alheri. Kuma kamar kun sani, kun kan ku ɗan uwanku majority leader na wannan ƙaramar hukuma yana shigo da kuma mota a kan.
Alhamdulillah. APC. Ba ku amsawa ne. APC. A wannan lokaci zan kira matashin sanata kuma ɗaya daga cikin matasa na arewacin Najeriya, AA Zaura, domin ya zo ya gabatar da jawabinsa. To a daidai wannan lokaci da ɗan takarar sanata Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura.
Najeriya, me kuka ce? Najeriya, jihar Kano, jihar Kano, jihar Kano, jihar Kano, dogon magana. Me kuka ce? Jihar Kano, Kano Central, Kano Central,
Central, mai kuka ce, Kumbotso, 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 Majalisar Jihar Kumbotso, Majalisar Jihar Kumbotso, Majalisar Tarayyar Kumbotso. Sai tanka, sai tanka, sai kwantena, sai kwantena da wajen abinci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai girma ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano, kuma ɗan uwana, abokina, kwamandan kwamandoji, da kuma His Excellency Alhaji Murtala Sule, mai girma wannan da ta APC da take wannan wuri, Hajiya Fatima Abdullahi Dala, mai girma ɗan takarar majalisar tarayya ta Kano Municipal da ɗan takarar majalisar jiha ta Kano Municipal, mai girma DG na Karota, Alhaji Mustapha Sani Abuja, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, tankan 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 kwantena kwantena abokin arziki, da masu girma shugabannin ƙananan hukumomi da suke a wannan wuri, shugaban ƙaramar hukumar birni kuma da shugaban ƙaramar hukumar ƙwararru da ƙaramar PA da ƙaramar hukumar Takai, da masu girma shugabannin jam'iyyar APC da suke wannan wuri, masu girma kodinatoci, masu girma jami'an tsaro, ɗan jaridu da yan media, masu girma manyan baki maza da mata da suka halarci wannan taro da tanka take so ta wajen arziki a Kumbotso. Barka da wannan lokaci. A yi shiru, a yi shiru. To mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso da jama'ar ƙaramar hukumar Kumbotso suka haure da wannan abokin arziki na empowerment da ake yi na motoci da babura da filaye da kuɗaɗe da scholarship da kuɗaɗen asibitoci da kuɗaɗe da abubuwa ba za su ƙirgu ba. La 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 la. Wannan shiru. Wannan irin empowerment ɗin shi ake kira tsunami empowerment. Ya zo ya share tanka, ya zo ya yi tafiyar ruwa da talauci a Kumbotso.
Mun sani ba, bari mu tambayi kamar shi tunda komanda da shi ne tsohon shugaban local government 44, kwamishina, tsohon kwamishina, ɗaliban kuma. To, Your Excellency, wai ana haƙo mai a Kumbotso ne? Da muke gani ana yi a Fatakwal kullum, garin da suke haƙo mai yau shigo da murya. Wannan ba abun mamaki ba ne. Dama an ce da na gaba ake ganin zurfin. To wannan irin ayyukan da ake yi a jam'iyyar APC kenan a jihar Kano. Haɓakin arziki, duk da mutane arziki, arziki, tallafi, taimako, ba shi da gani. Chairman, mun gode maka. Mu da kake can muka zo wannan wuri, muka gani, muka shaida, muka ga tun da muka zo ake sauke kaya, ake sauke abubuwan arziki domin yawan maka, mun gode maka. Kuma za mu ci gaba, za mu isar da saƙo a mai girma gwamna. Za mu isar da saƙo ba iya Kano ba, har Abuja, mun ga abin da kake yi a nan. Hakika, 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso sun more. Domin ina zaune, wani ya zo, kusa da ya ce, yana gaya wa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, shi ma da shi ya zama ɗan Kumbotso, a ba shi fili. Sai ya ce an ba shi. Yanzu ga shi an ba shi fili ya zama ɗan Kumbotso. To, da ya shiru, ya shiru. Jama'ar Kumbotso, za ku zaɓi APC daga sama har ƙasa? Za ku zaɓi jam'iyyar APC daga ƙasa har sama? Za ku ba wa wata jam'iyya ƙuri'a a Kumbotso? To, Kumbotso an gama. An ci zaɓe, an gama. Wannan ya nuna jam'iyyar APC a Kano ta lashe zaɓe. In Allah ya yarda, jam'iyyar Kano ya jam'iyyar APC a Kano. Kun ga irin ayyukan da take yi. Saboda haka kowa ya fito lokacin government 44, a fito a yi gangami a zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, daga ƙasa har sama. APC! APC!
Gajeren gero ba yawa sai.
To, duba da lokaci, ana ta min signal in tsaya. To zan tsaya. Amma al'ummar Kumbotso, al'ummar Kumbotso, yadda wannan ɗana ya yi halacci, ya fito ya kakkaɓe talauci, ya fito ya yi muku wannan abubuwan da aka kira da ke, kada ku manta, kowa ya karkaɗa katin zaɓensa, ya fito a zaɓi jam'iyyar APC.
Mun gode, wanda yake ɗan takara ne na sanata a wannan ƙaramar hukuma ko in ce a wannan jiha tamu. Kuma daga cikin tawagarsa akwai Ɗahiru Ahmad Mai Rukuni, shi ma yana nan a ciki. Akwai Shehu Aminu Ungogo, akwai Honorable Ahmad Abdullahi Ndora Ado Daura, akwai Aminu Fage, akwai Bashir Inuwa a Gwamnati, akwai kuma Wannan karamar hukuma zai zo mana, zai zo mana. To a daidai wannan lokaci, kafin da kirawo ɗa na mutunci, ɗan girma, ba mai haƙuri kamar da Murtala Sule Garo, zan kirawo Dr. Murtala Ishaq Yakasai, shi ma an ba shi minti 2 ya zo ya ga aikin da ya ya musu godiya da irin wannan abin da ya yi. Murtala Ishaq jagora daga ƙaramar hukumar Kumbotso, tsohon kwamishina ne na special duties kuma ɗan takara ne na majalisar tarayya. Wannan shi ne maganin sauro. Santos maganin sauro. Shi ne yake maganin sauro na ƙaramar hukumar Birni. Dr. Muntari Ishaq Yakasai, shi ma zo da ɗan ce wani abu. APC. Yanzu ba muna ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma an kwararo ta bakin arziki, an kwararo ta bakin alheri. Ai na ɗauka da nake APC za ku an samun da alheri. Ya kamata in na ce APC in ji an ce alheri, na san wannan alherin ya isa kowa da kowa. APC! APC! Alheri! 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 Najeriya! Najeriya! Kano fa! Kano fa! Kano fa! Kano ta tsakiya! Kano ta tsakiya! Majalisar tarayya a Kumbotso! Majalisar tarayya a Kumbotso! Majalisar jiha fa! Majalisar jiha fa! Ƙaramar hukumar Kumbotso! Ƙaramar hukumar Kumbotso! أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma shugabana, abin alfahari na, kwamanda, kai ne ƙaramin mu kuma kai ne babban mu. Mai biyayya wannan ake cewa ba don kai ba da ruwa ya ci mu. Faya! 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 Wannan ke cikin mai girma gwamnan gobe insha Allah rabbi. Da talatin da ne ba su mugunta wanda nake wa laƙabi da ayatul lahi wannan gobe insha Allah rabbi. Mai girma sanatan karo ta tsakiya mai jiran gadon Allah ya yarda, Alhaji Abdulkarim Abdulsalam Gora. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, kanka ba cikin kuɗi ɗan fara, Alhaji Garban Ƙauye Farawa, wanda ya kwararo ayyukan alheri a wannan rana. Mai girma ɗan majalisar dokoki na jihar Kano, amma alfahari na, amini na, abokin tafiya, Alhaji Salisu Ahmed Gwangwazo, ɗan majalisa mai ci a yawan ƙaramar hukumar Kurmi, kuma insha Allah rabbi ɗan majalisa a ƙaramar hukumar Kurmi a gobe. Mai girma ɗan majalisar jiha mai jiran gado a ƙaramar hukumar Kumbotso, mai girma ƙanina, Wasan bikin ma'aji wannan ake wa kirari da ƙungiyar layi. Masu girma shugabannin jam'iyya na jiha, musamman shugaban mata na kai tafi gwaggon da gwaggon farawa. Masu girma shugabannin jam'iyya na jiha, musamman sakataren yaɗa labarai, ɗan uwana, aminu na masoyi, wato sakataren yaɗa labarai na wannan jam'iyya ta jihar Kano a ruwa. Masu girma shugabannin jam'iyya a matakin ƙaramar hukumar Kumbotso, masu girma shugabannin jam'iyya a matakin mazaɓu, masu girma jami'an tsaro, 'yan jarida, kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ina son ka zo da ƙarya a kan layi don saboda gaba. Ai tun da kan za ka kirawo sanata Abdulkarim ya zauna, to ai zancen kuma ka kirawo ɗan majalisar tarayya bai taso ba. Ba kamata ya kawai ka kirawo mai girma kwamanda, mataimakin gwamna, wakilin gwamna mai jiran gado a wannan waje, kamata ya kawai ka kirawo shi ya zo ya yi magana. Amma tun da ka riga ka kirawo ni, na gaisa da al'umma, abin da zan ce shi ne wannan ɗa namu, abin alfaharinmu, Alhaji Garban Ƙauyen Farawa, ya zama zakaran gwajin dafi ga shugabannin ƙananan hukumomi. Ya zama zakaran gwajin dafi ga dukkan masu riƙe da madafun iko a jam'iyyar APC, ba ma a jihar Kano ba, a tarayyar Najeriya baki ɗaya. Sai haka abin da za mu ce, Allah ya maka albarka, Allah ya sa in ka gama aikin ciyaman, Allah ya kawo maka babban rabo domin ka ci gaba da yin ayyuka na alheri da sauke nauyin al'umma da kanka a wannan ƙaramar hukuma. Mun gode maka, Allah ya maka albarka. Ba zan cika ku da dogon surutu ba, saboda mai gidana, shugabana, abin alfahari na, kwamanda Murtala. Na gode, na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. APC wa kuma asar ne ne APC. A wannan gaba zan kirawo Karabto a taƙaice minti 1 da yaransa guda biyu. Kana gamawa zan tafi kirawo jagoran shugaba a farko komanda ya kana zai kawo. A rafe bismillah.
Na Gawuna Garo ne tanka na gwamna kariya, mata da maza suna Garba a ƙoshe kai ka zo.
Matasa, Komanda Murtala Sule Garo, ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano, tsohon algon ciyaman, tsohon kwamishina na ƙananan hukumomi, tsohon organizing secretary.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. APC. Kanka bai ji ba fa. APC. Gwamna bai ji ba fa. APC. APC. Najeriya. Najeriya. Ban ji ba fa. Jihar Kano fa. Jihar Kano fa. Kanka bai ji ba fa. Jihar Kano fa. Hajiya Fatima da Aminu Fadilo, jihar Kano fa. Ke sanata Kano ta tsakiya fa. Me kuka ce? Ban ji ba. Ban ji ba. Kano Santaral fa. To, Kumbotso fa. Kumbotso fa. Majalisar jiha fa. Majalisar jiha fa. To da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, a madadin zaɓen gwamnan jihar Kano, Khadimul Islam da Abdullahi Umar Ganduje, shugabanmu, babanmu, jagoranmu, a saurara. A madadin kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano, da na ba mugunta, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Saboda hula uku na zo da ita wannan wuri. Hula ta ɗaya ta shugabana, jagorana, babana mai girman zaɓen gwamnan jihar Kano, Khadimul Islam da Abdullahi Umar Ganduje. Hula ta biyu ta mai girma mataimakin gwamna kuma ɗan takarar gwamna kuma gwamna na goben Allah ya so ya yarda, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Sun umarce ni in isar da godiya ta ta musamman ga al'ummar wannan ƙaramar hukuma ta Kumbotso baki ɗaya bisa goyon baya da haɗin kai da suke ba wa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, bisa goyon baya da haɗin kai da suke ba wa mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano da mataimakin shi. Ba ko shakka ƙaramar hukumar Kumbotso ƙaramar hukuma ce da mai girma gwamna yake alfahari da ita. Muna alfahari da wannan ƙaramar hukuma domin ƙaramar hukuma ce ta masu mutunci, ƙaramar hukuma ce ta 'yan kasuwa, ƙaramar hukuma ce ta malamai, ƙaramar hukuma ce ta matasa, ƙaramar hukuma ce ta mata, ƙaramar hukuma ce ta 'yan siyasa. Ba za mu manta da babanmu kuma baban matan jihar Kano, Gwaggon Kanawa, Profesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, wacce ta assasa ba da tallafi a ƙananan hukumomi 44. Kuma tun da ta assasa abin nan bai tsaya ba. Ƙananan hukumomi 44, wata mun yi zuwa biyu, wata uku, ga ma ƙaramar hukumar Kumbotso zuwa na huɗu. Kuma ina sa rai kafin nan, kafin zaɓe, za mu dawo zuwa na biyar. Ina godiya ga Allah. Kuma ga wakilin babanmu, Umar Liga ta jihar Kano, Hajiya Fatima Abdullahi Gala. Na tabbatar da cewa yau babanmu za ta kwana cikin farin ciki, za ta kwana cikin jin daɗi. Domin duk sanda aka taimaka wa matasa, aka taimaka wa mata, to ba abin da take yi sai farin ciki. Wannan abu na alkhairi na matasa da mata, duk da dai kanka bai faɗa mana mata nawa ne maza nawa ba ne, saboda muna da wato formula ta rabo. To ya tabbatar min kaso 60 na mata ne, kaso 40 ne. Mutum 1,000 da guda huɗu da za a ba tallafi na naira 10,000 10,000, muna godiya ga Allah. Babura na matasan mai girma gwamna da Abdullahi Umar Ganduje, Kadim da Islam, ‘yan goman shi yau sun koma ‘yan 110. Wannan ba da tallafi na kadan ne. Kullum muna cewa za a ba da tallafi mu gani a ƙasa. To yau gashi mun gani a ƙasa, babura reras sababbi guda 100. Sannan ga motoci guda 21 da za a bayar, an ba da ɗaya da MD na Karota. Ta zama 22. Wancan lokacin mun zo mun ba da guda bakwai. Wannan ma ba za mu manta ba. Ga ɗalibanmu guda 40 marayu da aka sama wa makarantu daban-daban domin su ce gaba da neman ilimi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ga kuma ba da tallafi na muhalli, shi ma mutum 108. Muna godiya ga Allah. Wannan yana tabbatar mana da cewa jam'iyyar APC a jihar Kano sai godiya ga Allah. Ina godiya ƙwarai ga musamman ɗan takararmu na sanata Alhaji Abdulkarim AA Zaura da ya samu damar halartar wannan taro. Ina gode mai ƙwarai da gaske. Ina gode wa jagoran birni ɗan takarar majalisar tarayya Alhaji Mutari Ishaq ya sai da ya halarci wannan taro. Ina gode wa mai taimako da na ga wannan taro sai ya tuna min da lokacin mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano. Mataimakin gwamnan jihar Kano yana shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Da shi da Alhaji Salisu Maje Ahmad Gwangwazo mai taimako ɗan majalisar jiha na birni da Alhaji Sagir Abdulkadir Fanshaka. Lokacin suna shugabannin ƙananan hukumomi irin wannan kaɓakin arziki ake yi a jihar Kano. Duk inda ka motsa sai a ce gawunan alheri. Duk inda ka motsa sai a ce mai taimako a rajin baba. Duk inda ka motsa sai a ce mai kyauta Sagira Abdulkadir Fanshaka.
Tare da shugabannin ƙananan hukumomi ƙarƙashin Malam Muhammad Bello Takai, ɗan takarar majalisar tarayya na Takai da Sumaila da ya jagora, ga shugaban ƙaramar hukumar Tarauni Malam Abubakar Zakari Habu PA, ga shugaban ƙaramar hukumar Birni Malam Fa'iza Alfurƙi, ga shugaban ƙaramar hukumar Ƙaraye, ga shugaban ƙaramar hukumar Kabo, ga shugaban ƙaramar hukumar Ajingi, ga shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu wanda ya wakilci ta majalisar tarayya na Dawakin Kudu a wannan wuri. Uwa uba, uwa uba a wannan wuri ga shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano, ga makogwaron jam'iyya na jihar Kano, ga shugaban Kano ta tsakiya shi ma yana wannan wuri, ga wakiliyar babanmu shugaban mata ta jihar Kano ita ma na ganta a wannan wuri, da sauran shugabanni na jam'iyyar APC na jihar Kano. Ina godiya ƙwarai da gaske ga kansiloli na wannan ƙaramar hukuma ta Kumbotso, da mataimakin shugaban ƙaramar hukuma da sakatare da ma'aikata na wannan ƙaramar hukuma da suke ba wa wannan shugaban ƙaramar hukuma wanda muka sa shi a sahun farko. Shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso muna alfahari da shi, domin duka shugaban ƙaramar hukumar Kano yana wannan wuri, shugaban ciyawoyi yana wannan wuri, amma ba zan ji kunya ba zan ce shi ne na ɗaya a shugabannin ƙananan hukumomi da na ziyarci wannan ƙaramar hukuma karo na huɗu. Na halarci wannan ƙaramar hukuma karo na huɗu kenan. Muna godiya ƙwarai da gaske ga iyayen wannan ƙaramar hukuma. Iyayen wannan ƙaramar hukuma muna godiya gare su. Muna godiya ta musamman ga jami'an tsaro na jihar Kano wanda suke ƙoƙari ba dare ba rana wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Muna addu'a Allah ya ci gaba da kare jihar Kano, su kuma Allah ya ci gaba da taimakon su kamar yadda suke taimakon al'umma jihar Kano. Muna godiya ta musamman ga matasan jihar Kano wanda suke ba da haɗin kai ga jami'an tsaro, suke sanar da su dukkanin labarai da maganganu na sirri domin ci gaba da taimakawa harkar tsaro a jihar Kano. Muna godiya ga iyayenmu mata da suka amince suka yarda da jam'iyyar APC, suke zaɓar jam'iyyar APC tun daga 2015 da mu ji kunya ba a jihar Kano, kuma in Allah ya so ya yarda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan takararmu na gwamnan jihar Kano kuma gwamnan mu na gobe, Allah ya so ya yarda, ya yi alƙawari na ci gaba da tsare-tsare na alheri a jihar Kano, ciki har da ba da tallafi ga matasa da mata. Muna godiya ta musamman, muna godiya ta musamman ga dukkan wanda ya taimaka wajen taron nan ya yiwu cikin lumana da kwanciyar hankali. Ina matasa, ina matasa, to ina roƙonku a ci gaba da ɗa'a, a ci gaba da mutunci, a ci gaba da zama lafiya. Jihar Kano jiha ce ta zaman lafiya. Jihar Kano jiha ce ta al'umma na malamai. Jihar Kano jiha ce ta 'yan kasuwa. Jihar Kano jiha ce ta masu mutunci. Ya kamata duk ɗan jihar Kano mu zauna lafiya, mu zauna lafiya da junanmu, a yi zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali. Wanda Allah ya bawa, mun yarda Allah ya riga ya ƙaddari wa zai bawa. Kuma Allah ya so ya daga Nasiru Yusuf Gawuna, shi Allah zai bawa mulkin jihar Kano da 'yan takarkarin na sanatoci da na majalisun tarayya da na majalisun jihohi cikin lumana da ɗa'a da kwanciyar hankali. Muna addu'a Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara ya ba mu rinjaye. Na gode ƙwarai jama'a, salamu alaikum.
Jama'a a saurara. Motoci, ko akwai sunansa an rubuta a cikin motarsa. Zai je tuko motarsa in baka iya wata fata mai tuko ya ka biyo karanta da mai komanda ka wuce ka tafi gida. A saurara, a kuma a haka shi da ma ya riga ya gaba da tasa shi tare da ba wai da kuma ya kira ta gurin taro kafin yau da ma an bai shi. Idan soja akwai kamalar ya fi da haya cikin islam mun taɓa motar sa wacce mun bai wani mun ƙara mata da ita sai da aiki ta mai kai. Akwai sani tare da cikin shugaban jam'iyya ba na ba shi mota mun tafi tasa mun ba wani ya ga ba shi sabuwa da yana wa 2003 ya kuma 2008. Akwai sauna a dokin dodo shi ne ya dubo tasa. Akwai Harisu ɗan alawo shugaban kasuwar goro. Akwai Tukur Aliyu ya kamfai kansilan ilimi. Akwai ƙungiyar dawo da dawo promotion directorate sun yi wakilci mun yi alƙawarin mota shi ma motar ta na kuma su su ba ta da su ce ilimi wanda mutum ne su kaya da su. Akwai shayar ɗan labi tare da gaba. Akwai babbar ma'arar shugaban kansiloli. Akwai babban sha'arin kansilan Firaɗe. Akwai Hamza Abdul Karim Naibawa. Akwai Bashir Abdul akwai Musa Garu. Akwai Baba Zubairu. Akwai Ado Bada. Akwai Ado Lafiya Kulani. Akwai Kamalu Sanda. Akwai Jamilu Abdul Latif da shekara ɗan takarar majalisa na kawo mana ziyara mun zo ya yi ya ɗi neman zaɓen da ke mota ita ma ta yi da ta kare ya ko ke da ita. Akwai gwamnatin magaji ya su gwanaye PRS. Akwai Kani Nuru Boss.